Amana yadda duk ba ma tsammani ta shiga al'ummomi da dama daban-daban, kowane ɓangare na al'umma. Cin amana ta kai ga har ga malamai ta shiga, wanda za ka ga wani an bijirar da amana an danƙa a hannun shi, amma sai ya ci amana ta dukiya, musamman amanar dukiya a ba mutum sai ya ci amanarta. Kai saƙo ga wani, wani ya ba da a kai saƙo ga wani, sai an ci amanar wanda za a kai ma wannan saƙon, musamman wanda za a ba saƙon bai iya isa ga wanda ya ba shi saƙon, sai an ci amanar shi. Hakanan a ba da dukiyar ƙananan yara a aje masu ga magabata, sai sun ci amanarsu. Hakanan a ci amanar addinin Allah shi karan kansa, a yi ci da addini. Duk waɗannan abubuwan sun shige mu da yawa, har halittun Ubangiji suka fi ɗan adam hankali, da Allah ya ce mu ɗinnan mun bijirar da amana alas samawati wal ardi walmi yawwa fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqana minha wa hamalahal insanu innahu kana zaluman jahulan. Sammai, ƙasai, duwar watsu, Allah ya gitta amana a kansu su karɓa su, suka ƙi su amshi wannan amanar. Wa ashfaqana minha, suka ji tsoro daga karɓar amanar, kar su saɓa ma Allah, kar su ci amana. Wa hamala hal insanu, sai ɗan adam ya ce shi ya ji ya gani, ya ɗauka, yana cin amana kansa a addini, a tauhidi ya ci amana, ya shirka da Allah, ya ci amana a cikin mu'amala, ya ci amana a wajen isar da saƙo na haƙƙin bil'adam ko na da'awa, ita kanta da'awar a ci amana. Allah ka shirye da mu. Da wannan zan yi amfani da wannan dama, ‘yan uwa, ina roƙon addu'a gare ku. Akwai yaron wajena wanda ibtila'i ya same shi, ina roƙo gare ku da bakunan ku masu albarka a sanya mana wannan cikin addu'a na hasara mai ɗimbin yawa na dukiya da muka samu, a sa shi cikin addu'a. Allah ya toni asirin waɗanda suka yi hacking na ainihin bayanan sa ne da yake tafiyar da kasuwancin shi, aka kwashe kuɗin. Muna addu'a Allah ya maido mana da wannan ko ya linka mana abin da yake mafi alkhairi, kuma ya ƙara ba mu haƙuri da juriya. ‘Yan uwa, muna bara addu'a gare ku, ku yi mana addu'a. Muna roƙo da bakunan ku masu albarka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita neman addu'a daga ‘yan uwanku, dan ba a san daga wani baki ne Allah yake karɓa ba. Mun wayi gari a yau ɗinnan da wannan ibtila'i na wannan masifa. Muna roƙo ku saka mu cikin addu'a, Allah ka mayar mana da mafi alkhairi akan abin da ya samu. Wanda wannan yaro nawa shine ya cancanci a faɗi sunan, Malam Khalid. Yaro nawa shine Usman, wanda ana ci da shi Hassan domin 'yan tagwaye ne. Muna roƙo da Allah duk wuraren ibada a yi mana tawassali, a roƙa mana Allah ya mayar mana da wannan al'amari da ya faru, ko kuma ya maida mana da abin da yake mafi alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka ma kowa da alkhairi a cikin wannan al'amari. Na'am.